Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khair khalqillah. Ni sunana Muhammadul Bashir Ahmad Muhammad Abu Ahmad. Malamina shine mahaifina, shine malamina na farko. To bayan shekara ɗaya da haihuwata, a shekara ta 1981 kenan, sai babanmu ya dawo nan Hotoro, inda ya ƙara kafa tsangaya. Daɗin can a gidan su suke tare da 'yan uwansa. To bayan haihuwata da shekara ɗaya sai ya dawo nan ya ƙara kafa tsangaya, a inda na taso a nan tare da shi da 'yan uwansa, wato baffannina kamar su Malam Husaini ya Sayyidi da Malam Nuhu da babban malaminmu wanda yake bin sa, Gwani Adamu Dan Kwandi kenan. To a nan na fara karatun Alkur'ani. Kusan zan iya tuna, ni dai ban san ma sanda na fara karatu ba, daidai inda nake tuna na fara karatu a ƙala fama. Mahaifinmu, abinda nake tuna a lokacin, Allah ya saka masa da alkhairi, yakan mun rubutu aya goma goma. A take nakan yi hadda, yakan ban kobo biyu uku haka, sai mun wajen sau biyar ko sama da haka a wannan lokacin. To shine nake tuna sanda na fara karatu, amma can baya gaskiya ban san sanda na yi ba, tunda a cikin tsangayar aka taso. Daga baya kuma muka shiga tsarin karatu na nizam, inda a shekara ta 2005 na shiga Abdullahi Bayero College of Quran Studies, na gama a shekara ta 2009. Bayan gama wata, kasancewar ina da ido a littattafa da kuma Qur'ani, sai na ci gaba da karantarwa haka voluntary, musamman waɗanda suke ƙasa da mu. Bayan shekaru kuma aka mai da mu ma'aikata cikakku, wanda yin tsawon shekara 10 muna koyarwa a can. Kuma shi ma dai Ƙur'ani ne, wanda a lokacin bana mantawa da muka zo akwai babban malamin wanda muka koyi ƙira'at a gunsa. Bayan akwai babban malamin, Malam Abdullahi Getso, a gunsa muka fara karatun ƙira'at. To daga shi kuma sai Gwani Kabiru Yakub, wanda a gunsa muka yi karatun tajwidi da tartili da ƙira'at din. To bayan na je dama na yi wannan a legal Quranic science. To da na dawo a shekarar, shi kuma Gwani Kabiru zai tafi karatu, sai aka bani koyar da qira'at din, wanda kuma har yanzu tsawon shekara wajen 10 ni ne nake karantar da qira'at a wannan makaranta, kuma ni ne nake jagorancin shugabanci na ɓangaren department na Qur'ani a ita makarantar Abdullahi Bayero College of Quranic Studies. Kuma bayan haka na je na yi digiri a BUK, na kuma je na yi PGDE a FCE, yanzu kuma ina masters a BUK. A shekarar da zan tafi Maiduguri, ba na manta, daga Potiskum na tafi, lokacin ₦100 ne da ni, na biya ₦80 na hau trailer irin wazu ɗin nan. Ban taɓa zuwa Maiduguri ba. Na sauka a Maiduguri da ₦20 da yamma kamar irin haka. ₦20 ɗin nan ita ta rage mini, kuma ban san kowa ba a lokacin, kuma batun maganar waya. So da haka ni ban san ma inda na kwana ba. Daga baya na ɗauka yana da yake su gari ne dama daga zarar an game alamar almajiri, su kowane irin mutum zai iya tarbar shi ya karɓe shi. Wanda daga baya na binciko makarantar inda za ni, na je ni na kwana ban ci ba, na wuni ban ci ba. Daga nan tun da na iya yankan farce na fita, ban san ko ina ba, na kaɗa, ba na manta na samu ₦80, na dawo, sannan na samu na ci abin da zan ci, na wanke allona, na ci gaba da rubutu. Shi yasa Maiduguri kusan kafa ta ba inda bai taka ba, da kafa har ƙauyuka ƙauyuka da kasuwanni da ake ci na ƙauye da wannan sana'ar ta yankan farce, dan dai a samu ai wannan. Babu shakka a wannan rayuwa an sha wahala sosai. Sai kuma tafiyar mu ta Sudan, shi ma da yake a mota ne, nan ma mun sha wahala. Ni ma kuma nan ni kaɗai ne wanda na san kaina, ba wasu 'yan uwa, haka muke ta tafiya, wanda an ga fargaba da yawa. Kuma tunda mutum ɗalibi ne na Alkur'ani, duk inda na je a garin, kowane gari na je, inda ake Ƙur'ani nake zuwa nake ƙoƙarin koya. Akwai Suratul Isra da kuma Suratul Furqan. Duk wata sura yawanci da take karewa da irin tanwinin nan na maddul iwad, to ina jin daɗin karanta gurin. Iyayenmu duk a harkar aka taso, kuma ko mahaifiyata, kamar yadda shi mahaifinmu yake faɗa, ya ce saboda Alkur'ani aka ba shi ita. To ni kaina matata ta wannan sanadin ne, domin ita matata mahaifinta aminin mahaifinmu ne, shine Gwani Aliyu Dan Koki. So kuma mahaifiyar mahaifiyarta kuma mahaifin mahaifiyarta Shine Malam Sule mai bakin ƙarfe na Maiduguri. To kusan ta sanadin Alkur'ani aka samu aure, ta sanadin Alkur'ani ake ta samun nasara. Abinda ba zan manta ba, wani abu da ya faru a Sudan, a wani gari da ake ce masa Jinaina. Mun je garin a matsayin baki. To a lokacin da akwai wasu abokan tafiyan wanda ban bayyana musu ni almajiri ba ne, saboda haka in wani abu ya taso na addini sai a dinga ganin kamar mu ba harkan mu bace. To akwai wata halka da suke karatu da azumi haka, wata ran idan sun zo za su yi karatun muna wurin sai su tashe mu. Ni kuma ran nan sai mu tashi mu ta yawo a gari haka, sunan garin Jinaina, state ne a Sudan. To ni kuma ran nan sai ni ce kai ba zan tashi ba, bari in zauna. To sukan yi karatun ne da masahif haka. To da aka zo sai na ɗau na wani sai ya karɓe, sai na kuma ɗaukan na wani sai ya karɓe, da daddare ne. To sai na ƙyale su, sai da aka zo kan na kusa da ni zai kama, sai na kama, na rufe ido na. Bana manta a lokacin ina ji da garanta dan babu wani tajwidi, haka ne ta karatun. Bana manta Suratul Jathiya ne na gama surar, na zo Suratul Ahqafi, na irin dai namu Suratul Ahqafi makiyatun wa arba'un wa thalathuna aya, sai da na zo afalan mai siru. A lokacin suna siya a tsaya a tsaya bana. To da na gama, to alhamdulillah, darajar da na samu a wannan guri, da muna waje, ni sai aka ɗauke ni aka yi ni cikin gida. A taƙaice hammata aka ce za a bani saboda wannan aka samu ƙaunar juna, don ran da zan bar garin ma da kuka aka rabu ƙwarai. Haka kuma wata ran a harami ina karatu, shi ma wani dan Pakistan abin ya burge shi, ya ɗauke ni ya rungume ni, ya ce mu je, duk abin da nake so ya saya mini. Haka shi ma wani ɗan Turkiya, shi ma a harami ne haka aka yi. Mun sha ƙalubale kuma har yanzu ana sha, don har yanzu haka ina cikin masu darasu a ita tsangayar tamu. Kusan bayan mai darasu na farko Malam Adam Jibril, to ni ne a matsayin na biyu mai darasu. Ita dai kulliya ma hannai na gama shi mahaifinmu bai sani ba. Kafin in shigan akwai wannan Al'azhar kan yayyuna sun shiga ta wajen dangi ɗin nan, a gunsu nake yawan ji yayyuna sun shiga su ma abu tun da daddare a lokacin ake karatun. Nayi nayi an hana ni. Ba na mantawa wata shekara har wajen siriki na, shi da yake na ga iya da shi Gwani Aliyu Dan Koki, in ka san shi ka san iya da kula da tajwidi da wasu abubuwa, yana da ido. Sai na kai irin kamar ƙara, ina ba shawara ya ba wa mahaifinmu shawara e ban dama in shiga makarantar. Ai faɗan da ya dinga mai sai da na kwammace, yaushe ka fara karatun, saukakka nawa, wace ce i ta faɗa. To sai na haƙura. To a ɓoye gaskiya na je ne har na gama. Wata rana shi wan mahaifinmu, babanmu Malam Lirwanu, wanda yake zaune a can Ƙofar Nasarawa, Allah ya gafarta masa, ya taba gani na da kayan, tunda makaranta wajen Ƙofar Nasarawa ne. Ya kama kayan ya ce, yanzu kai Allah ya baka Alkur'ani ka je ka dinga sa wannan kaya, me ya kai ka, kaza kaza, ya ta abin nan. Dan gaskiya har na gama digiri mahaifina bai sani ba, wanda har yanzu haka, amma dai daga baya ya sani ƙwarai da gaske. Dan bana manta kalubalen da dinga samu a lokacin zan tafi makaranta ko ina abin nan, sai ya kira ni ya sani wani abu. To dole na zo in yi wannan abin nashin haƙura da zuwa makaranta. To haka aka yi ta fama. Lokacin da muka fara karatu riwayar Warshu, kagan za ka yi kasrul badal, za ka yi wannan fatha ko. To da na zo nan na samu hatta shi taklil din wajen canza imala kubra ta koma taklil, an sha yi mun fada har sai da ice ina cakuɗa Hafsu da Warshu. So a wajen taklil ne wani lokacin, ko kuma idan na kasrul badal ina fatha akan zatul ya. To sai da dole ma yanzu abin da na fi haƙura na fi karatu da shi gaskiya shine tawassutul badal da kuma taklil, saboda yawan wannan mumarasa da darasu, da kuma shi in yaji zan yi karatu, tunda kusan gidan namu har yanzu kullum akwai tukuri na izushi da kullum, akwai kuma tukuri na sauka duk Laraba. To so da haka in yaji karatun nan naka in baka yi, musamman ma in yazo ka zo ka tsallake suratu kaza makiyatun, sai ce ka rage sisi.